Fina-finan da ake na wannan lokaci masu dogon zango, wato series kenan a turance, za ku iya tuna matsayin da wannan jarumi ke takawa a cikin irin waɗannan fina-finai da ake yi masu dogon zango, kuma a cikin wani fim wani matsayi ke takawa a cikin wannan fim? Misali, Labari Na, za ku iya tuna matsayin da yake takawa a cikin wannan shiri na fim ɗin Labari Na? To idan ku haka ne, ku bayyana mana matsayin da yake takawa a cikin wannan fim. Kazalika wannan jaruma da kuke ganinta, za ku iya bayyana mana matsayin da take fitowa ko take takawa a cikin fim ɗin Manyan Mata. To idan haka ne, to ku bayyana mana matsayin da take fitowa a cikin wannan series na Manyan Mata. Kazalika haka shi ma wannan jarumi, za ku iya bayyana mana irin matsayin da yake takawa a cikin fina-finan da ake masu dogon zango, musamman ma fim ɗin ainihin wato Gidan Badamasi. Za ku iya tuna mana matsayin da yake takawa a cikin wannan fim ɗin da kuma irin nuna gwarjintarsa da ƙwarewarsa da yake yi? Idan haka ne, muna sauraron ku bayyana mana dama ku ainiha mana ra'ayoyinku a comment section. Sa'an nan za ku iya tunawa da matsayin da wannan jaruma take takawa a cikin fim ɗin Garwashi. To muna son ku bayyana mana ainihin irin matsayin da take takawa da kuma jarumtar da take nunawa a cikin wannan fim na Garwashi. Kazalika za ku iya tuna mana da wannan matsayi da ainihin wannan jarumi ke takawa a cikin fim ɗin Garwashi. Sa'an nan za ku iya bayyana mana irin gogewar da yake nunawa da ƙwarewarsa a cikin wannan shiri mai dogon zango. To idan haka ne, muna sauraron ku bayyana mana a comment section. Za ku bayyana mana irin matsayin da wannan jaruma take fitowa a cikin fim ɗin Gidan Sarauta. To muna saurare ku bayyana mana a comment section. Sa'annan za ku bayyana mana irin matsayin da wannan jarumi mawaƙi kuma a duniyar fina-finan Kannywood, musamman ma a wannan fim da ake mai dogon zango na Gidan Sarauta. To ku bayyana mana matsayin da yake takawa a cikin wannan shahararren fim mai dogon zango. Har kazalika za ku iya bayyana matsayin da wannan jarumi ke takawa a cikin fim ɗin Kwana 90 mai dogon zango, kuma wani irin gogewa da ƙwarewa ke nunawa. To muna sauraron ku bayyana mana shi da matsayin da yake takawa da irin kuma jarumtan da yake a cikin wannan fim mai dogon zango. Shin za ku iya bayyana mana matsayin da wannan jaruma take fitowa a cikin waɗannan fina-finai yanzu da ake yi masu dogon zango? To ku bayyana mana sunan fim ɗin da kuma sunan ainihin jarumar a cikin shirin fim ɗin. Za ku iya bayyana mana sunan wannan jarumi da kuma irin matsayin da yake fitowa a cikin fina-finai na yanzu da ake masu dogon zango? To muna son ku bayyana mana a comment section tare da kuma gogewarsa da junayin jarumtarsa cikin wannan fim. Misali, mu ɗauko muku kamar Izzar So. Sa'annan za ku iya bayyana mana matsayin da ainihin wannan jaruma ke takawa a cikin waɗannan fina-finai da ake na yanzu masu dogon zango. To ku bayyana mana irin matsayin da take takawa a cikin waɗannan fina-finai da ake masu dogon zango da kuma nuna gogewarta da fasaharta a cikin waɗannan fina-finai. Wannan dama ce da muke baiwa 'yan kallo don bayyana ra'ayoyinsu tare da kuma tofa albarkacin bakinsu. Muna saurare daga gare ku, sai mun ji daga bakunan ku masu albarka. Tasha ne wannan da muka saba kawo muku don nishaɗantar da ku da kuma ilmantar da ku. Tasha ne da muke alfahari da dubbannin miliyoyin 'yan kallon fina-finan Hausa na Kannywood. Sai kun sake jin mu da wani shirin.